Ban san har yaushe ne za ki daina jin kunyata har haka ba. Yanda kike yi min ɗin nan sa yake ina ji tamkar na tilasta ki ne a soyayyata. A duk sanda na zo zance ko na kira ki a waya, nakan kasa fahimtar me yasa ne nake zamowa tamkar baƙon da kika fara magana da shi a ranar. Idan baki saba wa zuciyarki yin magana da ni ba a yanzu, to har zuwa yaushe ne zaki saba wa kanki ɗin? Ko dai an taɓa faɗa miki wani mummunan abu ne a kaina da ke sa ba kya son sakin jiki idan kina tare da ni? Ba kya son sakin jiki idan kina magana da ni? Haka ma ba kya son sakin jiki ko da kina chatting da ni. Na sani ba lalle ke kanki ki san dalilin da yasa kike jin kunyata ba. Amma dai ina so ki san cewa soyayya ba nauyin mutum ɗaya ba ce. Mutum ɗaya baya iya soyayya. Dole idan kika bar ni ni kaɗai ne zan iya komai a soyayyar nan, wata rana za ki ga kasawata. Amma idan na zo da zance, dole ina buƙatar dafawarki. Abin da nake nufi, ki daina ɗauka ta wani baƙo a gare ki. Idan muna fira, ke ma ki riƙa cewa wani abu mana. Ta abin da kika ce ne, ni ma zan riƙa samun abin da zan daɗa cewa. Amma idan kika yi shirun nan, ji nake ga baki ɗaya kin sare min gwiwoyi. Ba wai ina cewa ne sai kin yi magana ba don dole. Idan ba kya so ki yi magana, kawai ne ki bar ni, ni zan ci gaba da maganar a kullum ma. Ni dai kawai ki sa a ranki cewa ina son ki kuma zan iya yin komai a kanki ma. Ina son ki. I love you.